Sami'u sautan, sun ji wani ƙara haka. Qala, sai ce fatalaqahum annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya haɗu da su, ya riske su. Talaqi ya dawo, su kuma wannan mai baka, mai kibiya, mai takobi, da an farfato an haɗu za a tunkari inda bala'in yake. To suna zuwa sai ga shi manzon Allah ya taho shi kuma daga wajen sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa na ce ashja'an nas. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Kaga wannan na karantar da kuma aiki jama'i, al'amalu jama'i. Idan abu ya taso mana gaba ɗaya, to kamata mu tunkare shi mu gaba ɗaya. Su ma kaga abin sabai ke ba kowa ya koma ƙarƙashin gado ba ne, ya ƙara rufe ƙofa. In kuka rufe ƙofa, sai je gama da wannan, ya gama da wannan, zai zo ga gama ku da ku gaba ɗaya. Amma sai aka fito aka tunkari abin. Akwai wani abu da masu kamar zoology da sauran suke ba da shawara irin wani abin. Ko da zaki ne haɗa kai a daji, ka ga ba za ka tsira ba, to gudu ba shine solution ba, tunkara shi shine solution ɗin. Kuma ka gwada gani, in ka zura a guje da bi ka kawai lokaci da babba bai buge ka kawai shikenan. Amma kana tsaya kai tsaye yan dambe, shi ma sai ja bai haka, kana tsoron shi yana tsoron ka. Ko ba haka ba ne ba? Eh, ko kare ne in ya zo ka ruga a guje, ha, sai ya raka ka a guje. Amma ya ihu sai ka tsaya, shi ma sai ja baya da gefe. Ko ba haka ba? So wasu bala'o'i da suka tunkaro, tunkararsa shine solution, ba gudu ba. Kaga saɓanin da mu mutane ake yanzu, idan suka tunkaro sai mu juya a guje, da haka sai su bi mu duk su bubbuge, madadin a tunkare su. Akwai abin da mutum da akwai abin da ke sai dai jama'a haɗa gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abin. To wannan haɗin kai na ga cin abin da ke cutar da Bahaushe, rashin wannan haɗin kan. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah da shi kyauta. Sai yake cewa fatalaqahum an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da minci Allah sabakar shi ya haɗu da su ala farasin li Abi Talha, yana kan wani doki na Abu Talha, uryin, wanda yake tsirara. Me doki? Dama shi doki ai tsirara ne, amma abin da ake nufi ne ba sirdi akan shi, ba linzami. Wa huwa muqallidun mutaqallidun sayfahu, alhalin yana rataye da takobin shi. Shi ma manzon Allah ba hannu rabbana ya tafi ba. Kaga ana barawo barawo, ka fito hannu rabbana, kana zuwa hala yana da wata guduma ne make ka, kenan kawai. Sai a zo ana yin barawo a ganka a kwance, a ce ashe wani malam wani barawa nan ko kai ya buge ka ne a guje. Ina fatan fahimta. Sai ka ɗauko taka takobin ko ka ɗauko addaka sai ka fito. In za ka fito kuma sai ka tsaya da kuna daga ina ihun yake, ina aka bulla. Allah ji kan Malam Albani, watan haka ya ce mana muna muciya har fita gida sai da Malam Albani ya koya mana. Ya ce dan za ka fito gida, in ka fito sai ka tsaya ka kalli hagu, ka kalli dama, ka kalli gaba, su waye a environment ɗin da ka fito tukuna. Da ka ga baƙo fuska da baka yi da ita ba, sai ka fara ɗaukar mataki, waye wancan, da kaza da kaza da kaza. Wallahi sai koya mana wani abu. Ya ce kuma kakka ringa tafiya kamar dabba, baka san masu binka a baya ba su kaza da kaza ba. Ina fatan fahimta. So duk ya koya mana irin wannan ɗabi'u ɗin. Da haka in za ka fita irin wannan abun, to ana buƙatar ka ɗan tafi da wani abu haka, kai ko su direba ne ka dinga ɗan ajewa kusa da kai. Akwai ranar shi shi ma wallahi akwai wanda haka da ba satan mashin nan suka ɗauke shi, suka yi shan wani dutse, aka ce to mashin muke so. Ya ce mashin kuke so? Eh, to bari in ɗauki abin nan. Sai buɗe buɗe haka zai ɗauki wani abu haka, sun ɗauka wani abu, sai ɗauko su direba da ya kan ɗaya caka mai aka, sai jini tsar. Sai wancan ya tsorata, yi ma kan shi haka ya caka mai, sai suka rintuma a guda. Wai ka ga ya mai da abin faɗa fa. To kaga su direba ne ƙwace shi, ƙwace mashin ɗin shi, ya ɗauko mashin shi ya taho. Shi ba a rasa ɗan abin da ake kowane lungu akwai ɗan abin da aka dinga ɗan ajiyewa haka. Allah dai samu dace. Saboda kada zo ci mutuncin ka wata rana tsaya ka abin nan haka, ko wani abu ya taso maka na dabbobi masu cutarwa, zama abin da zaka iya. Wallahu almusta'an. Sai yake cewa sai manzo Allah ya ce faqala, sai ce da su lam tura'u, lam tura'u, kar ku firgita, kar ku firgita, kar ku damu. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajadtuhu baharan. Kai, wannan doki naku na same shi mai gudu ne, shine baharan. Wato ka san tekun ta taho baya tsayawa ko? To haka yake tafiya da hawa da gangara duk ba tsaya, haka dokin yake. Amma da kuma an ce Irin bijirarren dokin nan ne, amma albarkacin manzon Allah na hawan shi da shi kawai shikenan sai kama tafiya. Dama manzon Allah ya saba irin haka sallallahu alaihi wasallama. Ya anil farasa, yana nufin dokin shi ne ba mai na mun same shi mai gudu ne insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Za mu ja burki a nan wajen sai Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, bukatunmu da muke da shi wajen Kaduna kiyama Allah ka biya mu bukatunmu. Ya Allah, mu roƙonka Allah, tsananin rayuwa da mutane suke ciki Allah ka sassauta mana ya Allah. Allah ka nuna mana daidai ka ba mu bin daidai, ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon kauce kurakurai ya Allah. Wannan makaranta ta damu Darul Hadith Salafiya Allah ka tsare ta da tsere ka ya Allah. Allah ka ji kan Malam Albani da sauran malaman sunna su Malam Jafar, Malam Akurbawa mai shinkafa, su Malam Idris da duk sauran malaman suka taimaki addini Allah ka taimake su, ka sa albarka ga rayuwar 'ya'yansu su kuma Allah ka kansu da rahama, mu kuma Allah ka ba mu cikawa da imani. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, واجعله وارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.